Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma. Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Makauniyar Shari'a kashi na 47. Shock ya shiga jin kalaman bakinta, don bai yi zaton yarinyar tana da wayo da dabarar da za ta gane lagonsa ba. Wani irin nishaɗi ne ya ziyarci zuciyarsa, yau ne karo na farko a rayuwarsa da ya hira da ta sanya shi nishaɗi da wata mace, wacce ba mahaifiyarsa ba, kuma abin ya zo da wai matarsa ce. Tashi ya yi ya isa har gabanta tare da riƙe hannayenta suna kallon junansu. Ita ma shi take kallo, tana masa kallon wanda take yawan mafarkinsa tun tana ƙauyensu, tana tuno alkhairan da ya mata a ƙauyensu ta hanyar bata kuɗaɗe masu yawa. "Za ki bani haɗin kai?" Ya tambaya yana mai tsare ta da idanunsa masu kwarjini da kashe jikin duk wata ‘ya mace. Shiru ne ya biyo baya, tana mai kallon ƙasan ɗakin cikin tsoro da fargaba. "Kin yi shiru," yana mai miƙar da ita tsaye. Gab-gab haka ƙirjinta ke tsananta bugawa da ƙarfin tsiya. Ganin ya kai ta har gadon ɗakin ne ya sanya ta lumshe idanunta, tana kallon yadda yake matse ta a jikin bangon. Cikin hanzari ta sauke idanunta ƙasa. Yatsarsa ɗaya ya sanya yana shafa fuskarta da shi, yana bi a hankali har ya sauke kan hancinta. Duk zaman da ya yi da ita, yau ne karo na farko da ya mata kallo na musamman wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Sosai yake mamakin yadda Allah ya zuba mata halitta mai kyau da tsaruwa, duk da ba abin mamaki ba ne daga hukuncin Ubangiji. Sosai yake bi da hannayensa kan fuskarta, yana yi yana mai kallon saman kanta. Cikin hanzari ya fara cikiniyar cire mata hijab ɗin da ke jikinta, ita kuwa sosai take jin tsoro yadda za ta hana hakan faruwa. Ko da ya cire hijab ɗin, cilli da shi ya yi saman kujera, kana ya kai hannunsa kan samar sumarta domin ya gyara. "Me yasa ba kya son yin kitso?" Ya tambaye ta yana mai cusa hannayensa cikin gashinta. Ban san inda ake kitso ba," ta faɗa cikin cool voice ɗinta. "Mami na tana yin kitso, gobe da safen Allah ya kai mu ki je ta miki. Ai maminki ce," ya faɗa yana mai kai hannunsa saitin wuyanta, wanda ya sanya ta jin jikinta ya fara sauyawa. Ganin tsayuwar ba za ta yi ba ne ya sanya shi ɗaukar ta cak a hannunsa tare da dire ta akan gadonta. Cikin zafin nama ya fara cire mata kaya, domin in ya suma ya gama suma. Yana cire mata, shi ma ya cire nasa, daga shi sai boxer kaɗai a jikinsa. Sosai yake gabatar da wasanni masu ƙara motsa ta, wanda ya rikita lissafinta da tunaninta. Ganin ya kai ƙarshe ne hakan ya sanya shi sanya hannu a saman ƙirjinta. Hakanan ya ci gaba da sarrafa Amatullah, ya ji sam babu wata hanya da zai shiga jikinta. Ita kuwa tana jin hannunsa sosai ta rikice har kuka ta fara sanyawa. Shi kuwa cikin nutsuwa ya ci gaba da aiwatar da abin da yake yi. Addu'ar kusantar iyali kawai ya iya kawowa, shi ma cikin rawar murya. Kusan mintuna 5 sai gwadawa yake cikin zafin nama, amma ina, ya rasa hanya. Hakan ya sanya shi tattaro ƙarfinsa ya sanya mata, wanda ya ji ya tsunduma a sararin samaniya yana shawagi a gajimare. Ya ji daɗin da bai taɓa tsintar kansa a ciki ba. Razanannen ƙara da Amatullah ta yi mai amo sai cikin kunnen Mami da Falmata. Ita kan Falmata murmushi ta yi don ta san Ridwan ne yanzu haka yana lasa zumar amarya. Mami banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da take maimaitawa. Ga baki ɗaya ɗakin nata ya turnuƙe da hayaƙi, tun daga sama ya mamaye ɗakin, ba ta ganin gabanta, sai hayaƙi da ke tunkaro ta. Cikin rarrafe ta kama hanyar ƙofar ɗakin Ridwan domin tabbatar da abin da take ji Da gaske ne ɗin ko dai mafarki take? Cikin gigita ta ga an sha gabanta, wanda ya sanya ta soma ja da baya da baya. Bakinta na rawa ta ce, "Haruna, Haruna Justice!" Tana mai zazzare idanunta cikin tsananin tsoro. Cikin fargaba ta fara ja da baya da baya, tana ihu da iya ƙarfinta. Shi kuwa Ridwan da san bai san duniyar da yake ciki ba, sam baya tunanin ya ji wani sautin muryar Mami. Cikin hanzari yaranta suka fito, Faisal da su Anisa. Falmata da Dumbaru tare suka fito. Iske ta suka yi ta rintse idanunta, bakinta na rawa ta ce, "Haruna, na san tsawon lokacin da ka ɗauka baka nan, fatalwa kamun ne? Haruna, kar ka taɓa lafiyata." Yin shiru ta yi sakamakon kyakkyawar riƙon da Faisal ya mata. Cikin damuwa, kana ya ce, "Mami, lafiya kuwa sai kiran sunan Papi kike, me ya faru ne?" Ya tambaya cikin damuwa. A zabure ta buɗe idanunta, ganin babu Haruna, babu alamunsa a wurin. Tsoro ne ya yi mugun kamata. Cikin damuwa ta ce, "Na ga Haruna Justice a gidan nan tsaya a gabana, ya hana ni hanyar ficewa." Tana kallon Falmata da ta yi mata ƙuri da idanu, tana karkaɗa kai. Anisa cikin damuwa ta ce, "Haba Mami, mun ce ki ringa addu'a. Ai Haruna Justice kowa ya yi imani da ya daɗe da mutuwa. Baki ga har ta kaba matarsa ta masa ba, kuma yanzu tana shirin yin wani auren? Kawai dai iskoki ne suke damunki. Kin ƙin amfani da tazargaje wajen yin hayaƙi a ɗakinki." Amina kam cikin damuwa take jero mata sannu, kana ta furta, "Mami, anya ba asiri aka yi miki ba?" "Wane irin asiri kuma?" Cewar Falmata cikin taɓe baki. "A'a inna Falmata, na ga abin ne, na san aikin iskoki ne, shi yasa kika ga na yi magana." Amina ta furta tana mai jero wa Mami sannu.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ɗan kama ta mu kai ta ɗaki ta kwanta ta huta, sannan mi mata hayaƙin iskoki. Na san sharrin jinnu ne, kuma ina yaya Ridwan yake? Duk wannan abin da yake faruwa bai sani ba, cewar Faisal yana kallon ƙannansa. Ridwan ya kwanta ya kwaso gajiya, ku ƙyale shi, ai ba wata matsala ba ce, kuma za ku iya abin da zai yi ɗin, cewar Falmata tana mai kama hanyar ɗakinta. Da idanu suka bi ta, kana suka yi yadda ta ce. Cikin hanzari suka yi hanyar ɗakin Mami ɗin. Dumɓaru kuwa tana tafiya tana maganar zuci, don tabbas don ta ji kukan Amatullah ta rasa me yake samunta. Kuma ga shugabarta iskoki sun tashi, tana ta saƙawa da warwarewa ta bar wurin. Ɓangaren Ridwan kuwa sai da ya kai kusan awa ɗaya sannan ya samu gamsuwa, haɗe da yin ƙara wacce muryarsa ta tsaya daidai cikin ɗakin. Kana ya ƙanƙame ta yana mai sauke ajiyar zuciya. Ƙara mannewa jikin nata ya yi kamar zai shige cikin jikinta, domin ɗumin zafin jikinta ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Sai da ya kai kusan minti 20 a haka sannan ya ji nutsuwarsa ta dawo jikinsa. Subhanallah, ya furta jin yadda jikin Amatullah ya ɗauki zafi sosai. Cikin tsoro ya sauka daga kanta, kana ya samu wuri ya zauna bakin gado. Idanunta yake kallo yadda ya bushe da hawayen kuka. Kana ta matsar da idanunta gefe, sam ba ta son su haɗa idanu da shi, shi kuwa wata iriyar kunya ce ta lulluɓe shi, wanda bai taɓa jin irinsa ba sai a yau. Wai yau shine hadda tarayya da mace, kamar yadda ya san ana yi, bai taɓa zato ba, duk da ya san a da yana sha'awar yin aure, amma daga baya bai san me yasa ya ji kwata-kwata baya buƙata ba. Lumshe idanunsa yake akai-akai yana tunanin mafita akan wannan lamari. Cikin azama ya tafi falo, babu komai a jikinsa, sam ya manta bai rufe jikinsa ba. Yana isa falon ya ɗau wayarsa ya ƙara komawa ciki. Boxer ɗinsa ya sanya cikin hanzari, kana ya fara laluban nambar doctor ɗinsa. "Doctor, please, don Allah wata matar abokina ce, to mijin nata bai san yadda ake yi wa yarinya ƙarama ba, shi ne fa ya kusance ta, har zazzaɓi ya kama ta.
Please, me zan faɗa masa? Emergency nake so, don yana damuna da kira, cewar Ridwan. Murmushi dakto ya yi duk da kwance yake a kan gadonsa. Matarsa tana gefensa yana kallonta tana sakar masa murmushi. Subhanallah, ba dai ta ji ciwo ba ko? Ai sai dai ya duba ta bata ƙaru ba, in bata ƙaru ba sai in faɗa maka maganin da zai siyo mata a famasi, ya faɗa yana gumtse dariyarsa don ya san ba wani ba ne ya yi aika-aika ne shi mai kiran nasa. Ridwan soma rarraba idanu ya yi jin abin da dakto ya faɗa, kana ya ce, "To bari na kira shi mu ji, in hakan ne zan sake kiranka." Ya katse wayar yana mai danno numfashi, idanunsa akan Amatullah da ke rera kuka mai ɗan sauti. Ɓangaren dakto cikin shakiyanci yake cewa matarsa, "Ke, wallahi Ridwan ɗin shine ya kusanci matarsa, ba wani abokinsa. Waye zai kalli DSP Ridwan ya zo masa da wannan tambayar bayan an san bai daɗe da aure ba, kuma shi ba dakto ba? Kawai ki yarda shi ne wallahi," ya faɗa yana dariya. Na yarda shi ne, yanzu wato na 'yan bariki ya yi maka. To ai abun ne da kunya, sai dai shi kansa ya yi ɓatan basira, wanda ya nuna ya sha daɗi duk ya rikice, cewar matar dakto tana dariya har da riƙe cikinta. Ɓangaren Ridwan kallonta yake ya rasa ta inda zai fara. Hakan ya ɗan ɗaga ta ya duba gadon ya ga babu jini. Note, rashin ganin jini a daren farko ba shi ke nuna yarinya ba virgin ba ce. Yawancin matan da suke ganin jini a daren farkonsu ko ya kasance mazansu sun fi ƙarfinsu ko kuma sun bi su da ƙarfi. Amma wacce bata ga jini ba, lallai su ne suka morewa maza masu hikima, wanda sun tabbatar sun amsa saƙon da suke aika musu kafin su kusance su. Allah ya sa mu dace. Ƙoƙarin duba ƙasan yake domin dubawa ya gani ko ta ƙaru ne. Ya yi daidai da ƙarar da Amatullah ta sanya jin hannunsa zai taɓa wurin. Haɗa rai ya yi kamar bai taɓa dariya ba, kana ya fara sanya hannu yana haskawa da hasken wayarsa. Ganin wurin kamar da rauni kaɗan ya sanya shi rikicewa, a zuciyarsa ya furta, "Subhanallah." Kallonta yake cike da tausayawa, ita kuwa lumshe idanu take jin ya cire hannunsa. Banda kukan rashin fafi babu abin da take yi. Sake kiran dakto ya yi inda ya sanar masa dakto ya buƙaci a kawo ta asibiti da safe. Akwai nurse mata da za su duba ta. Ya ba shi shawara da ya haɗa mata ruwan ɗumi ta shiga.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Sai da suka yi sallama Ridwan ya tuna, au, da farko fa ya ce ma dakto matar abokinsa ce, yanzu kuma me yasa ya manta? Dafe kansa ya yi yana faɗin, "Oh my God." Hanzarta shiga banɗaki ya yi cikin hanzari, sai da ya haɗa ruwan ɗumin, kana ya fito domin ɗaukar ta. Bata masa musu ba. Sanya ta cikin ruwan zafi ba ƙaramin razanar da ita yi ba, cikin kuka ta fara ƙoƙarin fita. Shi kuwa ya riƙe ta iya ƙarfinsa. Tun tana kuka har ta fara jin daɗi na ziyartar ta. Lumshe idanunta ta soma, ga zazzaɓi ga barci. Taimaka mata yayi wajen yi mata wanka da tsarki. Kana ya dawo da ita ɗaki. Maganin ciwon kai ya je har ɗakinsa ya ɗauko, kana ya bata da ruwa. Tana sha, nan take barci ya yi awon gaba da ita. Kallonta yake tana barci, shi ma wanka ya yi, ya sanya kayan barcinsa da ya ɗauko a ɗakinsa. Ba tare da ya takura sai ya janye zanin gadon da suka ɓata ba. Kana ya ajiye a gefe ɗaya, ƙaramin zanin da ke kai ne ya bari. Hakanan ya ji yana sha'awar yin barci a nan ko da lafiya a jikinta. Asuba ta gari. Bayan sallar asuba bai dawo gida ba sai da gari ya yi haske, shi kansa yanzu zazzaɓin yake ji. Hakan ya sa yana isa ciki kai tsaye ɗakin ta nufa. Gani ya yi har ta yi sallah ta koma ta kwanta. Kiran dakto ya yi aka haɗa shi da wacce za ta duba ta. Ba a fi minti 30 ba dakto ta zo a sirrance domin sam bai son ‘yan uwansa su ganta domin yana jin matsananciyar kunyar hakan. Likita sosai ta duba Amatullah, eh lallai tana buƙatar ɗinki. Cikin azama ta mata allurar kashe zafi.
Kana ta hau mata ɗinki a nan ɗakin. Tana yi tana mata sannu da addu'a, kana ta sanya mata albarka akan juriya da haƙuri da ta yi yayin ɗinkin. Bayan ta gama ta rubuta magani, Ridwan kuwa sallamar dakto ya yi ta hanyar bata kuɗaɗe masu yawa. Kana ya raka ta ta fita cikin sirri. Yana dawowa ciki sai da ya tabbatar ya amso breakfast a hannun Dumbaru ya kai ɗakinta. Da ƙyar ta tashi, da ƙyar ta sha tea mai kauri da ya sha madara, kana ya bata wainar ƙwai, shi ma ta ƙi ci. Ganin za ta ɓata masa lokaci, gashi shi kansa ba lafiya ne da shi ba, ya fara mata faɗa tare da tsuke fuskarsa. Ai kuwa sosai ta ci wainar ƙwai, tana gamawa ya bata magani. Shi ma a daddafe ya karya ya sha maganinsa ya fice daga ɗakin. Ko da ya ƙarasa ɗakinsa, rubda ciki ya kwanta a kan gadonsa, don ba ƙaramin ciwo jikinsa yake masa ba. Ga zazzaɓi da ya taso masa lokaci ɗaya. Daga ɓangaren Mansur, kiran layin Ridwan yake yana ta jinsa a kashe. Yana ta kira tun daga jiya har yau amma still shiru. Hakan ya sanya hankalinsa tashi, ya fara tunanin ko zai je gidan ya duba ko lafiya. Ɗakin mama ya nufa ya iske ta zaune. Mansura na gabanta tana kuka iya gaskiyarta. Kallo ɗaya mata ya ɗauke idanunsa a kanta. Wai mama, me yasa ba za ki taka mata birki ba? Ki gaya mata ba za mu aure ta ba, ta je ta samu daidai ita tunda ba ta da hankali. In ban da shashanci da zubar da aji, matar da Ridwan yake aure ba ta so baya son ta suka yi auren. Ita matar ma neman saki take amma bata samu ba, duk da shi ma ɗin yana da niyyar haka. Bari ki ji, Ridwan bai san mace mara kamun kai wallahi, kuma tun wuri ki cire shi a ranki, don ko za ki mutu ba zai aure ki ba. Bai da lokacin mata, bare har ya kai ga tara mata. Kin san yana auren ɗiyar cousin ɗinki, sannan kika nace masa, tun wuri wallahi ki kama gabanki. Ya gama surfa ruwan bala'i, yana mai durƙushewa don gaishe da mama. Ita kuwa Mansura kuka take sosai don yau Mansur ya mata wankin babban bargo, har da faɗin wai ba za su aure ta ba. Lafiya lau alhamdulillah, ni ma faɗan da nake mata kenan ka shigo, ta bar zancen nan, yaron nan ba harkan mata yake ba, cewar mama tana kallon Mansur da ke zama kusa da ita. Hira suka soma taɓawa tsakanin ɗa da uwa. Ita kuma Mansura barin ɗakin ta yi domin ba ta iya zama tana kallon Mansur, ta gane ba ƙaunar ta yake ba. Can ɓangaren Dr. Abdullahi, shiri na musamman ya yi da shi da abokinsa suka nufi hedikwata na 'yan sanda. Suna isa aka ce musu yau mai gida bai zo ba. Hakan ya sa ya fara kiran layin Ridwan, jin wayar a kashe ya sanya shi faɗin. To mu koma tun da ba mu same shi ba. Na so in zauna da shi in faɗa masa abin da bai sani ba, in faɗa masa komai in fita daga cikin zargi. Yana kallon abokinsa da ke jinjina lamarin. Daga ɓangaren Ƙarfin Iko, zaune shi da Haruna Justice suna facing ɗin juna. Cikin damuwa Ƙarfin Iko ya ce, Haruna, yanzu lokaci ya yi da za ka faɗa min abin da ya sa ka fito daga gida, kuma da yarinyar direba ko in ce mai gadin gidan amininka Muhammad Mai Nasara. Numfashi Haruna Justice ya fesar, kana ya ɗago kai yana kallon Ƙarfin Iko, hawaye na bunkuncinsa. Cikin damuwa ya ce, da farko dai sunana Haruna Aliyu Justice, ni ne alƙalin alƙalai na faɗin Najeriya wanda aka daɗe ana nema. Zumbur Ƙarfin Iko ya miƙe tsaye, bakinsa na rawa ya ce, kana nufin kai ne Haruna Aliyu Justice, alƙalin alƙalai? Cikin mamaki ya masa tambaya. Eh, ni ne Haruna, ka daina mamaki. Za ka iya bincike a Google domin tabbatar da ni ɗin ne, don magana ake ta shekaru 16 kansa a ƙasa. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci a nan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.